Bayan tattaunawar zaman lafiya ta Islamabad ta rushe, sakamakon ya zo da farashi mai girman gaske. A ƙarshen wannan mako, shugaban Amurka Donald Trump ya yi wani sabon kashedi ga Iran, wato kashedin killace hanyoyin teku. Wannan mataki nasa ya ta'allaka ne akan mashigin Hormuz, wanda tuni Iran ta sanya wa wurin takunkumi. Amma sai dai bari mu yi nazari kan wannan barazana ta killacewar da Trump ya ambata. Me take nufi, kuma ya za ta yi aiki, da kuma tasirinta da ƙasashen duniya? Da farko bari mu fara duba abin da shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wani rubutu da ya wallafa a kafarsa ta Truth Social. Trump ya yi bayanin shirinsa dalla-dalla, inda ya ce Amurka za ta tare jiragen ruwan da ke shiga ko fita daga Iran, sannan za ta tsayar da duk wani jirgi da ke biyan kuɗin wucewa ga Tehran. Ga abin da ya faɗa kai tsaye, a cewarsa duk wanda ya biya kuɗin haraji ba bisa ka'ida ba, ba zai samu damar wucewa ta hanyar ruwan tekun ba. Kuma duk wani Ba'iraniye da ya yi ƙoƙarin buɗe mana wuta ko kan jiragen ruwanmu masu neman zaman lafiya, za a tura shi lahira ba shiri. Za kuma mu fara wannan killacewar nan ba da jimawa ba. Wasu ƙasashen ma za su shiga cikin wannan killacewar. Ba za mu bar Iran ta ci gaba da cin gajiyar wannan haramtaccen aikin ƙwatar kuɗin da ƙarfin tsiya ba. Sai dai tambaya a nan shine, menene ainihin ma'anar wannan maganganu na Trump? A taƙaice dai, duk inda aka yi maganar killacewa, wani abu ne da ke nuna ƙarfin iko. Wannan na nufin za ka hana shige da fice gaba ɗaya a wurin, za kuma ka dakatar da dukkanin kayayyaki, ka kuma takaita kasuwanci. Sannan idan lokaci ya tsanani Amurka tana wannan, hakan na nufin matsin lamba ga duka ɓangarori biyun. A teku kuwa ana aiwatar da irin wannan aiki ta hanyar ƙarfin sojan ruwa ne, inda jiragen yaƙi suke bin diddigin sauran jiragen ruwa, suna dakatar da su da kuma yi musu tsatsauran bincike, kai har ma idan ta kama su mayar da su inda suka fito. Babban makasudin wannan aiki abu ne mai sauƙi: a mayar da kasuwanci ya zama mai tsananin haɗari ko kuma ya yi tsada fiye da kima. Sai dai a yanzu, a wannan yanayin da muke ciki, an fi mayar da hankali ne kan wannan mashigin ta Hormuz. A cewar Amurka, ba za ta rufe shi gaba ɗaya ba. Jiragen da ba su da alaka da Iran za su ci gaba da wucewa, amma duk wani jirgin da ke da nasaba da Iran ana iya tsayar da shi kai tsaye. A cewar su, za mu aiwatar da killacewar babu sani babu sabo akan jiragen dukkanin ƙasashen da ke shiga da fita daga tashoshin jiragen ruwa na Iran da kuma yankunan gabar tekunta, ciki har da dukkan tashoshin Iran da ke tekun Larabawa da kuma tekun Oman. Dakarun rundunar CENTCOM ba za su hana zirga-zirgar jiragen da ke wucewa ta mashigan Hormuz ba, ko kuma jiragen da ke zuwa daga tashoshin da ba na Iran ba. Wanda abin da suke son cimmawa a fili yake: kasuwancin man fetur na Iran shine babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga ga Tehran. Da zarar sun toshe wannan hanya, sun toshe mata hanyar gudanar da aikin soja cikin sauƙi. Amma sai dai wannan ba kawai ya shafi Iran ba ne. Zirin Hormuz babbar cibiya ce ta makamashin duniya. Kaso mai tsoka na man fetur ɗin duniya ta nan yake wucewa. Don haka ya zama komun ƙanƙantar matsala za ta iya haifar da gagarumin sakamako wanda ba zai misaltu ba. Domin fahimtar girman wannan matsala, ya zama dole mu waiwaya tarihi. Ire-iren waɗannan killacewar sun taɓa haifar da matsaloli masu girman gaske. A farkon shekarar 1800, Napoleon ya yi ƙoƙarin datse Burtaniya daga kasuwanci da ƙasashen Turai. Manufarsa ita ce ya raunana Burtaniya, amma sakamakon hakan ya zama ya cutar da Turai baki ɗaya, musamman ƙasar Faransa, wanda hakan ya sa ƙasashen Turai suka juya wa Napoleon baya. Sannan idan muka duba lokacin yaƙin duniya na farko, Burtaniya ta killace Jamus ta fuskar teku, ta datse hanyoyin shigar da abinci da makamashi, wanda sakamakon haka ya haifar da matsananciyar yunwa da ƙarancin abinci. Wannan ya zama wani dalili na raunana ƙarfin Jamus. A gefe guda kuma ya zama dalilin da ya sa ƙasashen Turai, sakamakon haɗin kan da suka yi, suka yi nasara. A kwanan nan, a cikin yaƙin da ke gudana tsakanin Rasha da Ukraine, an sanya tsauraran takunkumi akan zirga-zirgar jiragen ruwa a Bahar Maliya, wato Black Sea. Rasha ta rufe wasu muhimman hanyoyi, wanda ya kawo cikas ga kayayyakin da Ukraine ke fitarwa, musamman hatsi, wanda hakan ya sa farashin abinci a faɗin duniya ya tashi, sannan kuma ya haifar da ƙarancin abinci a ƙasashe da dama, musamman ƙasashen da ke amfani da abincin Ukraine. Don haka darasin da za a ce mun koya a cikin wannan tarihi bai sauya ba har yanzu. Killacewa tana iya tursasa ɗaukar matsaya, amma tana iya rura wutar al'amura cikin ƙanƙanin lokaci.
Sai dai wannan mataki na Amurka ya samu martanin ƙasashen duniya cikin gaggawa. Iran ta kira wannan mataki da cewa baya kan ka'ida, ta kwatanta shi da fashin teku. A cewar su, sanya takunkumi da ƙasar 'yan ta'adda ta yi, wato Amurka, akan kai komo da zirga-zirgar jiragen ruwa a tekun ƙasa da ƙasa wani aiki ne da ya saba wa doka kuma misali ne na fashin teku. Dakarun rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun bayyana a fili da kuma kakkausar murya cewa tsaron tashoshin jiragen ruwa da ke tekun Farisa da kuma tekun Oman ko dai ya zama na kowa ne a duniya ko kuma ya zama ba na kowa ɗin ba. Wato suna nufin muddin jiragen Iran ba za su fita ba, to na Amurka ma da duk wata ƙasa a duniya sun daina wucewa. Amma bayan wannan maganganu na Iran, martanin da ƙasashen duniya suka fitar bai zo a yadda Amurka take so ba. Amurka ta ci gaba da neman goyon baya, amma manyan ƙasashen da ke ƙawance da ita suna jan kafa. Ingila da Australia sun ce ba za su goyi bayan killacewa ba. Spain ma ta kira matakin a matsayin mara amfani. Sannan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai gudanar da wani taro domin dawo da 'yancin zirga-zirga a cikin zirin. A cewar rufewar da ake yi wa mashigin Hormuz a yanzu tana matuƙar yin barna, kuma dawo da 'yancin zirga-zirga a wurin yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Hatta ƙasashe irin su China da kuma Rasha duka sun yi kira da a bar zirga-zirga ba tare da cikas ba. Ku saurari wannan. Tushen matsalar toshe hanyoyin zirga-zirga a mashigin Hormuz ya ta'allaka ne da yaƙin da ake yi da Iran. Mafita ga wannan matsala ita ce kawai tsagaita wuta nan take da kuma kawo ƙarshen ƙiyayya. Kamata yi dukkan ɓangarorin su kwantar da hankalinsu tare da kame kansu. Kuma ƙasar Sin a shirye take ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa mai kyau wajen kawo gyara tsakanin Amurka da kuma Iran. Sai dai a yanzu tambaya shine, menene ma'anar dukkan wannan rikicin ga ƙasashen duniya? Na farko dai, akwai yiwuwar ɗanyen mai da iskar gas, wato LPG, su sake fuskantar cikas. Indiya kaɗai tana shigar da kaso mafi tsoka na man da take amfani da shi daga yankin Gulf. Haka kuma wannan tarnaki a mashigar Hormuz ya tayar da farashin kayayyaki sosai a faɗin duniya. Tun bayan fara yaƙin, gwamnatocin ƙasashen duniya sun fuskanci matsalolin taɓarɓarewar abubuwa. Amma Iran ta ce tana tattaunawa da wasu ƙasashe, musamman Indiya, domin a bar jiragen ruwan su ci gaba da zirga-zirga da bi ta mashigar Hormuz. Sannan abu na biyu, kuɗaɗen shigo da kayayyaki daga teku za su iya sake tashi. Kamfanonin man duniya za su iya ganin farashin safarar kayayyaki da kuma inshora. Domin idan hanyoyin teku suka zama masu haɗari, kamfanonin inshora take suke motsawa. Isar da kaya yana ƙara yin jinkiri, wanda hakan ke sanya kowace gangan mai tafi yin tsada fiye da da. Sannan na uku, killacewar tana jawo hauhawar farashin kayayyaki. Wannan killacewar za ta iya daɗa sanya matsin lamba kan farashin kayayyaki. Sannan tashin kuɗaɗen shigo da kaya baya tsayawa a iyakan kamfanoni, suna mayar da shi kan al'umma ta hanyar tashin farashin mai, tashin kuɗin sufuri da kuma tashin farashin kayayyakin masarufi na yau da kullum. Don haka ya zama tasirin hakan ba wai zai tsaya kawai a gidajen mai ba ne, zai yaɗu ne a faɗin tattalin arziki baki ɗaya. Saboda haka wannan ya zama ba wai.